أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu rana ta 15 ga wannan wata mai alfarma, mai daraja, mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 4 ga watan 3 na shekarar miladiya 2026. Muna nan dai ba mu gushe ba a cikin Suratun Namli. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 69. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki mai girma da buwaya a waɗannan ayoyi masu albarka, bayan ya kissanta mana kissoshin annabawa daban-daban daban, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Lut, Annabi Musa, Annabi Saleh, Annabi Shu'aib, Annabi Hud, da yanda ta kaya tsakaninsu da mutanensu, duk an hallaka su, an gama da su gaba ɗayansu. Duk Allah ya kissanta mana kissoshinsu, kuma ya nuna mana yadda ya tseratar da mumunai da suka bi annaba wannan lokacin. To a wannan aya ta yau, Allah yana kamar yana cewa duk wanda yake doubting, yake shakka wannan halakarwan ba ta faru ba, Allah ce ƙul, ka gaya musu ya Muhammad, siru fil ardi, ku yi tafiye-tafiye a ƙasashen duniya, ku tambaya, ku duba, a kai ku waɗannan wuraren, tabbas in ji Allah za ku ga kufai kufai na waɗannan mutanen. Ku je a abin nan Egypt yanzu za ku ga gawan Fir'auna inda an sa ta a museum. Ku je su Mada'inu Saleh, ku je Yemen, ku je Sadum, ku je wurare da yawa in ji Allah. Wanda yake ganin kaman abun bai faru ba, tunda wannan baki ne na Alkur'ani, karatu ne, an rubuta shi ne, to ya je ya gan shi physically da idansa in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kul, gaya musu, siru fil ardi, ku ɗau tiket ku yi tafiye-tafiye a doron ƙasa, fanzuru, ku je ku gane wa idon ku ƙarara, kaifa kana aqibatul mujrimin, yanda ƙarshen kafirai, mushrikai, masu ja da Allah da annabawan Allah, yanda ƙarshen su ya kasance. Ku je, har yanzu akwai ragowar garuruwan su inji Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Turawa sun fi mu wannan, suna zuwa tour, suna zuwa irin waɗannan wuraren, suna zuwa bincike, suna zuwa, suna zuwa. Yawanci mu ba ma zuwa. To shi yasa masu zuwan za su ga waɗannan wuraren physically. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana duk wanda ya shiga waɗannan wuraren da aka halakar da mutanen nan, Samudawa, su Adawa, su A ahlu Madayana, manzo Allah ya ce kada ku shiga, kada ku daɗe a ciki. In kun shiga ku sauri ku fita, in ji manzo Allah, kada ku daɗe a ciki. Kuma ku shiga kuna masu sunkuyar da kai da tawalu'u ga Allah. Sannan Annabi sassala ya hana mutum ya sha ruwan rijiyan waɗannan wuraren. Har yanzu yana nan guba ce. Duk wanda ya sha ruwan rijiyan waɗannan wuraren sai ya halaka, sai ya mutu. Haka manzo Allah sassala ya wasiya a hadisai. Ya ce wala tahzan alaihim. So ya Muhammad, tunda mun buga wa al'ummanka misalai da tarihi da ƙissoshin annabawan da suka wuce da al'ummansu waɗanda suka kafurce, yadda aka halakar da su, tarihin manzanni da al'umma daki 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 daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To kada ka damu da kafiran zamaninka ya Muhammad, kada ka yi baƙin ciki, kada ka damu wai don ba su yi imani ba. Su ma za mu iya gama da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. So wala tahzan alaihim, kada ka yi baƙin ciki da nuna damuwa wai don kafiran zamaninka, mushrikan zamaninka ba su karɓe ka ba, ba su karɓi musuluncin nan ba. Wallahi kar wannan ya dame ka ya Muhammad, kada ka yi baƙin ciki. Wala taku fi daiqin, kada ka kasance cikin kunci da damuwa wai mimma yamkurun, wai suna zagon ƙasa ga musulunci, suna maka zagon ƙasa, za su kashe ka ko su kulle ka ko su fidda kai. Wa id yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ko wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wala kada ka damu da makirce makircensu da kutungwila da sharri da kulle kulle da suke yi. Kada ka damu, naka kawai ka isar da saƙo, ka isar da saƙon Allah. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya bari, in ji Allah. Ba dole a ciki, in ji Allah, ba dole. Kada ka damu da su ya Muhammad, ba abin da za su iya maka. Bai wuce mu musu irin yadda muka wa kafiran da suka wuce na annabawan da muka kissanta maka ba. To sai ka ji kafiran wa yaquluna, sai ka ji suna cewa Annabi, mata hadhal wa'du? Eh, wannan alkawarin da kake cewa za a yi tashin kiyama, mu yi imani ko kada mu yi, za a yi tashin kiyama, akwai wutan jahannama, akwai kwanciyan kabari, akwai azabar Allah, kaza kaza. Idan Annabi ya musu wa'azi su yi hattara, su yi gargaɗi bisa tsangwama da suke wa Alkur'ani, tsangwama da suke wa Allah, tsangwama da suke wa Annabi, da barna da suke yi. Idan Annabi ya ce su yi hattara, akwai azabar Allah, akwai wutan jahannama, akwai ranar mutuwa, ko kuma wata musiba za ta zo ta faɗa musu, sai su ce ta hanyar izgili, ta hanyar izgili da girman kai da jiji da kai, sai su ce wa yaquluna mata hadhal wa'du, yaushe wannan alkawarin azabar ne, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke yi. Mu mun gaji da gafara sa, har yanzu ba mu ga ƙaho ba. E, kullum a wa'azinka kakan ce mana azabar Allah, mutuwa tana nan, a'a, alkiyama tana dab. Yaushe ne kiyaman? Kaka kakanmu da kakanninmu da magabatanmu duk an faɗa musu irin wannan tatsuniya, har yau kiyaman bata zo ba. Mu ma tun muna yara har mun girma, mun zamanto dattawa, har mun haihu, har muna da jikoki, kiyama har yanzu ba mu ga ta leƙo ba. Yaushe ne wai ya Muhammad, inda gaske kake yi? Kul, ka gaya musu ya Muhammad. Kun ga duk amsan da suke so Allah ne ke dictating wa Annabi, domin shi la yantiqu anil hawa, bai magana on his own, sai abinda Allah maɗaukakin sarki ya masa wahayi. Kul, ka gaya musu, asa, tabbas, an yakuna qad radifa lakum ba'du, asa an yakuna radifa lakum ba'du alladhi tasta'jilun. Ka gaya musu ya Muhammad, da sannu abin da suke fata ya same su yana dab da su kawai, yana kusa kawai. Allah zai kawo musu shi kamar yadda Allah ya tsara, ba wai gaggawansu zai sa a kawo musu ba. Imma mutuwa ta riski mutum, ko wata azaba ko musiba ta zo ta halaka shi, to ai shi kan ko ba a yi kiyama ba, shi kan ai kiyamarsa ta tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda ya mutu shi kan ai alkiyaman shi ta tsaya masa. Ko ba a yi kiyama ba, kana kabari, zaman kabari daɗi ne da shi? Ai duk abin da mutum ya yi wa kansa zai fara gamuwa da shi tun a kabari. Kabari zai matse ka, za ka ga Hukunci mai tsanani a kabari idan mutum bai shige shi da sa'a ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqabru, ya ce, rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin niran, hufratin niran. Kabari da muke gani, ga wanda ya samu sa'an shigansa, ya ce wani dausayi ne, portion ne, wani yanki ne daga cikin aljanna ga mumini. Ga wanda bai samu sa'an shiga kabari ba, manzo Allah sassale ce wallahi rami ne na wutan jahannama. Daga nan mutum zai fara ɗanɗana kuɗansa, daga nan za a fara tantancewa mutum ina ne makomansa. Daga kabari zai gane ina ne makomansa ran da aka yi tashin alkiyama. In ɗan aljanna ne, tun a kabari zai sani, kuma zai riƙa ganin alamun ɗan aljanna ne, domin za a faɗaɗa masa kabarinsa, a haskaka masa, sannan a buɗe masa wata ƙofa da take linkin da aljanna, wanda ni'imanta da hucinta yana shigan kabarin, yana jin daɗin zama a ciki. Sannan a halitta masa mutum kyakkyawa irin wanda kake so ka zauna da shi, ku yi hira da shi, daga ayyukan alkhairi da ibada da ya saba yi, ya zamanto shine mai zama da kai a kabari, yana ɗebe maka kewa. Idan ko mutum bai yi sa'an shiga ba, kafiri ne, to za a matsa kabarin yanda haƙarƙarinsa na dama za su shige ta cikin na hagu, su ƙulla haka da juna, su yi saɓani. Sannan a buɗe masa ƙofa da za ta sada shi da wutan jahannama, yana jin zafinta da hucinta har ya gwammace ma a yi tashin alkiyama. Sannan munanan ayyukansa na kafurci da na saɓo da ya ta yi, za a halicci wani mummunan mutum da baya son ganin shi a rayuwarsa, mai wari, mai ɗoyi, wanda ido bai so ya kalle shi sau biyu. Shine zai zo ya taho ya zauna da shi, ya ce, "Kai, daga ina kake? Da Allah ka tafi." Ya ce, "Ni ne aika aikarka da kai ta yi a duniya, dole ka zauna da ni. To wa yi ni? Kai ne, dole da ni za ka zauna." A hadisin Bara'u bin Azib, Allah ƙara masa yarda. To za ka ga tun a nan ne mutum zai fara ganin sakamako. Yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, qul asa an yakuna radifa lakum ba'du alladhi tasta'jilun. Takanu in ji Allah, abin da kuke gaggawa na azaban ya zo muku, Allah ya ce to yana dab da ku. Idan ba a halakar da mutum ba ko musiba ta zo masa, to ai akwai ran da zai mutu, akwai alkiyama za ta zo, duka babu wata matsala. Abinda suke so din zai za su gan shi. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Suna ganin abun kamar yana da nisa ne, alkiyamar ko mutuwar. Allah ce wa narahu qariban, tana dab da mutane ba su sani ba. Allah rufa mana asiri ya samu cika da imani. Wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka kuma ga waɗanda suka yi imani da shi, suka bi umarninsa, suka karɓi manzancin annabinsa, suka bi alƙur'anin nan, to lazu fadlin alan nasi, Allah ma'abocin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafiya mutane ba sa sani. Wato wannan ayar tana nuna ma mutane cewa yadda suke zumuɗin Allah ya kawo musu azaba, sun zaƙu kullum har suna ƙalubalantar annabi, "Ya Rasulullah, yaushe ne azabar? Ka kawo ta mana inda gaske ne." Allah ya ce, "Ayya, mutane ba su san jinkirta wanda nike ma wata rahama ce. Ka yi ta saba mun, ka yi ta saba mun, ka yi ta saba mun, ka ga ba abin da ya same ka, na jinkirta azaban, na riƙe ta, ban saukar da ita ba, ai rahama ce gare ka. Ai chance ake baka don ko ka tuba ne." Amma da Allah da zaran mutum ya yi saɓo a saukar mai da azaba, da ya yi saɓo a saukar mai da hukunci, da ya yi ƙarya hukunci ya hau kanshi, da ya sha giya hukunci ya hau kanshi, da ya yi zina hukuncin shi ya hau kanshi, da ya yi gulma, da ya ci naman wani, da ya yi ta wani ta'annuti. Allah ya ce ai da babu mutum a doron ƙasa, ai da ba mutane yanzu, in ji Allah. Amma nakan ɗaga ƙafa ka ga wani ya yi shekara 40 yana saɓa wa Allah, wani ya yi shekara 60 yana kafurci, maƙiyin Allah, maƙiyin musulunci, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin musulmai, banda zagon ƙasa, rayuwar zagon ƙasa da haddasa fitina wa musulmai, ba abin da yake yi. Shekara 50 wani zai yi, idan ya shiga na 60 ɗin sai kaga Allah ya jefa mai haske, ya musulunta kuma ya karɓe shi. To don Allah jinkirta wanda aka masa bai masa rahama ba? Ba rahama ba ne? Wani zai shekara 10 yana saba wa Allah, rana ɗaya kaga Allah ya jefa masa haske, ya ji wani wa'azi, ya ji wata huɗuba, Ya ji wata nasiha ko ya ga wani hatsarin mota yadda mutane suka yi kaca-kaca, gawaki ga sunan, sai wanne ya zamanto dalilin shiriyansa. Sai ka ga ya bar duk abin da yake yi, ya tuba, ya zamanto mutumin kirki salihi. Ashe jinkirta masa da Allah ya dinan bai zamanto rahama a gare shi ba? Da Allah ya kashe shi tun lokacin da ya saba masa a day one, rana ta farko, da mutanen da za su je wuta ai suna da yawa. To amma Allah ya ce wa inna rabbaka, mutanen nan kafiran nan ba su gane cewa jinkirtawa da Allah yake musu baya kawo azaban, ba wai don Allah ba zai iya ba ne. A'a, lazu fadlin, wata falala ce alan nasu wanda Allah yake so ya yi wa mutane, yake wa mutane irin waɗannan masu kafircin. Amma walakinna aktharahum la yashkurun, mafiya yawansu ba sa godewa, ba sa ganewa, su sun fi gaggauta ma a halaka su ɗin. Allah ce ni kuma jinkirin rahama ne, amma ba sa ganewa. Cikinsu da yawa suna musulunta, wanda ya daɗe yana ta'annutin, sai kaga sun musulunta. Yanzu ka je ƙasashen Turai, waɗansu manya-manyan mawaƙa da suka yi ƙololuwa ya sun musulunta. Manya-manyan 'yan ƙwallo sun musulunta. Manya-manyan 'yan club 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 sun musulunta. Waɗansu manya-manyan reverend reverend, fada fada fada, abin nan, yau sun musulunta. Manya-manyan wanda suka riƙe mukaman gwamnati, waɗansu sun musulunta a yau. Shekara nawa suka yi suna kafirci? Wannan farala ce ga Allah, amma mutane ba sa gane masu sako. He kaga sun zaɓo a saukar musu da azaba. Wa inna rabbaka la ya'lamu, lallai Ubangijinka yana sane da ma tukinnu suduruhum, abinda suke conceiving, suke ɓoyewa a cikin zukatansu, wa ma yu'linuna, da abinda suke bayyanawa a bayyane, duk Allah ya san da su, ba wai bai sani bane. Saƙon da suke a ɓoye a zuciyansu na munafurci, kamar munafiki ai ɓoye kafurci ke a zuciyar shi ya bayyana imani, kuma ya shigo cikin musulmi, kuma har ya zauna tare da annabi ma, har a sa shi kwamitin masallaci, har a sa shi liman wani, ba a san munafiki ba ne ashe. To Allah ya san abin da suke ɓoye a cikin zuciyarsu. Ko ba su bane a Suratul Munafiquna suke cewa nashhadu annaka rasulullah wallahu yashhadu annaka la rasul wallahi ya'lamu innal munafiqina lakazibun humul aduwwu fahzarhum qatalahumullahu anna yufakun. Duk sun sani da abin da suke bayyana, masu fito su bayyana kafurcin a fili, duk Allah yana sane da su, amma baya gaggawan saukar musu da azaban, saboda wataƙila su musulunta, wataƙila su tuba nan gaba, su bar abin da suke yi. Ashe ɗaga musu kafan wata falala ce, wata ni'ima ce, wata rahama ce, luɗufi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kana saɓo amma Allah yana ɗaga maka ƙafa. Kuma duk mai saɓa wa Allah ya ga komai nashi yana tafiya daidai, to wallahi ya yi wa kanshi wa'azi. Wannan wani kamun talala Allah yake so ya masa, kamun talala. Ka yi saɓo, ka yi ta'annuti, ka yi kaza, ka ga kawai komai naka na tafiya, Allah bai riƙe maka komai ba, bai hana ka kuɗi ba, bai hana ka ciyar da gidanka da sarrafa gidanka da komai, Allah yana zubo maka, amma kai ka san kullum taɓa Allah kake. To wallahi abinda Allah yake baka nan ka yi hattara, wataƙila abinda ya ajiye ma a kiyama ne, a aljanna yake gaggawar saukar maka da shi ka cinye. Haka Allah yake ma waɗansu. He ka ga salihan bayi na kirkin ba kullum cikin jarabawan Allah suke, kullum asibiti, kullum ana jinya, kullum ba abin da za a ci, kullum ana tawakkali, ba a cin 3 square meals a gida, amma kai Allah ya zubo ma hadda ƙari, kuma kullum saɓawa Allah kake. To wallahi ba alheri bane. Mutum ya kamata ya zamanto mai wayo, ya faɗaka, ya faɗaka. Allah rufa mana asiri. Wa ma min gha'ibatin, babu wani abu ɓoyayye, fis sama'i, da yake cikin sammai bakwai, wal ardi, da yake cikin ƙasai bakwai, illa fi kitabin mubinin, face yana cikin littafin Allah, Lauhil Mahfuz. Kamar yadda Allah ya maɗaukakin sarki yana cewa wa ma tasqutu min waraqatin wala ratabin wala yabisin. Wannan ayan da take nuna cewa babu wani abun da ke cikin sammai da ƙasai, na ɗanye ne abun, ganye ne, ɗanye ne ko busasshe, ƙwayan zarra ne, ƙarami ne ko babba, face Allah ya san da zaman shi a wannan wajen cikin Lauhil Mahfuz. Duk wani abin da kake gani.
Yau za ka ga mutum a kawo masa waɗansu itace ya yi faskarensu, yana faskara su, yana tsaga su, sai ya samu wani abu yana rayuwa a ciki, wani ƙwaro ko wani ɗan abin da yana rayuwa a ciki lami lafiya. Kuma duka wannan abin nan ɗin itacen a mulmule yake, tsagawa ya tarar da abu yana rayuwa a wajen. Allah ya ce ko ganye kaga iska ta kaɗo ya faɗi ƙasa, Allah ya ce na san da ganyen a wannan ranar zai faɗi, kuma iya adadin ganyen da suka kakkaɓo suka zubo ɗin, Allah ya ce na san da su. Akwai wanda za su zubo ƙasa, akwai waɗanda Allah zai aje su su yi hangin akan bishiyan bayan sun tsinkon tukuna, amma ba su zo ƙasa ba sai su yi hangin su, sai gobe su faɗo. Allah ce duk na san adadin ganyen bishiyan da suke tsinkowa su kakkaɓo su faɗi, ballantana abun da ke cikin ƙarƙashin ƙasa ko cikin sammai, ƙwaya ce abun ɗanye ne ko busasshe, face ina sane da zaman shi, in ji Allah, yana cikin Lauhil Mahfuz inda aka ciro Alƙur'ani. Na'am.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Na'am, ku ji yadda Allah ya buga misali da mutanen da ba sa karɓan wa'azi, ba sa jin nasiha, ba sa sauraron duk kiran da ake musu, musamman kafirai da kuma masu saɓawa Allah cikin musulmai. Allah ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'anin da kuke ganin shi, ya ƙussu, yana ƙissantawa bani Isra'ila, wato banu Isra'il, yana ƙissanta musu, yana labarta musu aktharar ladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawan hukunce-hukunce da dokokin da suka jibince su wanda suke saɓani a kai. Ƙur'ani duk yayi bayaninsu, duk yayi bayaninsu. Yanzu aka ga misali banu Isra'ila, Yahudawa, babu wanda ya kai su faɗa da shari'ar musulunci. Za ka ga waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci, babu wanda ya kai su faɗa da shari'ar musulunci. To amma Allah ya ce waɗannan dokokin da su suke faɗa a kansu ɗin, dokokin Allah suna cikin littattafansu. Ƙur'ani ya fi bayyana su ma sama da yanda su aka bayyana musu ma a cikin littattafansu. Wa katabna alaihim fiha ko annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Duk a cikin littattafansu su ɗin, yau shari'an da suke faɗa da ita ɗin, Allah ya ce duk suna cikin littattafansu, duk tana cikin littattafansu. Sun san kaza in ayi kaza hukuncin kisa ne, kaza in ayi kaza yanke hannu ne, kaza in ayi kaza ka cire mutum ido shi ma kai ma za a cire maka. Duk abin da suke saɓani, suke jayayya, suke faɗa a kai yana cikin littattafansu. Ƙur'ani ma ya bayyana shi. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna fil kitabi wa ya'fu an kathir. Ga manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo yana bayyana mafiya yawancin abin da kuke ɓoyewa a littattafanku. Don ma Allah ya shiru akan waɗansu abubuwa. Duk annabi da ya zo ya exposing abubuwan nan da suke nan yana cikin littattafansu. Amma idan musulmi zai practicing nasu, he su haɗu su yi gangami su hana, wai za a yi shari'a. Yanzu ba Amerika ta ce a soke shari'a ba cikin kiraye-kirayen da suke, shari'an ma ga ta nan ma, amma ya a soke ta, a soke.
Wa ake yankewa hannu yanzu a Najeriya don ya yi wani laifi? Wa ake yanke hannu? Amma fa irin ɗan raba gadon nan, ɗau aure a musulunci da yadda ake raba gado da personal law ɗin na irin dokoki na abin nan na zamantakewa, wai su ne ma shari'a ba amma zo fa yanke hannu ba. Yawa ake yankewa hannu? Wa ake jifa har ya mutu? Babu, a rubuce ne kawai. To amma duk da haka wai sai an cire ma. Amma Allah ya ce suna littattafansu. Ƙur'ani ya tona asirin mafiya yawan abin da su suke saɓani a kai, gashi nan clearly ma Ƙur'ani ya bayyana shi. Wa innahu, kun ga wannan Ƙur'anin, in ji Allah, lahudan, wallahi shiriya ne. Kada ku yadda ku rabu da Alƙur'ani, in ji Allah. Duk yadda za a buga, a juya, a yi barazana, Ƙur'anin nan shine kawai littafin da za ka biya shiryar da kai. Sannan wa rahmatun, rahama ce, lil muminina, ga mumunai wanda suke practicing ɗin shi. Ƙur'ani rahama ne, jin kai ne, zaman lafiya ne, kwanciyar hankali. Shi ne ke ya kawo zaman lafiya a duniya a da da ake rayuwar jahiliya. Shi ne kuma za a bi a yanzu a samu zaman lafiya ɗin. Kuma wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Muhammadu, ya bainahum bi hukmihi, zai yi hukunci a gobe kiyama tsakanin ko a nan duniya, ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah ya zartar da hukuncinsa akan kafirai masu musun musuluncin nan, masu zagon ƙasa musuluncin nan, masu faɗa da musuluncin nan. Sai Allah ya yi hukunci tsakaninsu bi hukmihi, da irin hukuncinsa na adalci. Wa huwa al-azizu, Allah Maɗaukakin sarki shine mabuwayi, al'alimu, masanin maɓarnata da masanin masu gyara. Duk Allah zai zo wata rana ya yi hukunci. ‘Yar manuniya sai ta nuna, ‘yar manuniya sai ta nuna. Saboda haka ya Muhammad, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah kawai, ka riƙe Allah da kai da mumunai. Innaka alal haqqil mubin, wallahi ku ne akan gaskiya bayyananniya, in ji Allah. Duk wanda zai kira ku wai gaskiya na saɓanin, yana cikin saɓanin Alƙur'ani, duk wanda zai kira ku wai ya tallata muku wani tafarki ko wani addini, a nuna muku wai shine wannan tafarkin shine tafarki mafi daidai, tafarkin da yake ka zaman lafiya, tafarkin da yake ka arziki, tafarkin da yake abun nan, la ce Allah kada ku biye musu. Innaka alal haqqil mubin, kana kan gaskiya kuma bayyananniya. Saboda haka tunda ka kira su ya Muhammad, kayi wa'azi, kayi wa'azi, kayi wa'azi, sun ki imani, fita harkansu kawai. Ka isar da saƙo, ni Allah ina shaida. Wa kafa billahi shahidan, Allah ya ishe ka shaida ya Muhammad. Ku duba yadda Allah ya kamanta su, yanda kaga ya Muhammad, in dai innaka la tusmi'ul mauta, yanda ba za ka kira gawa ta ji ba, ka yi ma gawa da ta mutu, mutum da ya mutu ya zama gawa, in ka zo kana mai ittaqillaha zai ji? Ka ji tsoron Allah, tashi ka yi kaza. Yanda ka san za ka yi ma gawa wa'azi ba za ta ji ka ba, to haka kafirin mutum yake, tamkar gawa ne, ka yi ta kira, ka yi ta kira, ba zai ji ka ba. Wala tusmi'u summa du'a, yanda za ka zo kusa da kurma ka yi ta kiran shi, ka yi ta kiran shi, kana ce masa ka ji tsoron Allah ya kai kurma, ka tuna akwai aljanna akwai wuta fa, zai ji ka? To Allah ya ce kwatankwacin waɗannan kafiran haka suke. Domin in Allah bai so kafiri ba, summun ne, bukumun, umyun, yakan makantar da idon yanda ba zai ga gaskiya ba, ya kurmantar da kunnen yanda duk yanda ka kwana wa'azi ba zai ji ka ba. Wa khatama ala qulubihim, yayi silin ɗin zuciyar, ya nane zuciyar, ya kulle ta yanda wa'azi ba zai shiga ba. To wallahi haka kafiran nan suke. In dai za ka kira mamaci ya ji ka, to waɗannan za su ji ka. In dai har za ka yi magana wa kurma ya ji ka, to waɗannan za su ji ka. Za su ji ɗin kuwa? To bi ma'ana ba za su taɓa ji ba. Allah ya riga ya kalli zukatansu, ya yanke hukunci cewa ba za su yi imanin ba ne kawai. Wala tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin, ba za ka je da kurma kira ba idan suka juya baya suka gudu. Yanda ba za ka ji wanda ya nisa ba zai ji kira ba, haka waɗannan mutanen suke ya Muhammad.
Fita harkansu kawai, su zauna su jira hukuncin da zan yanke musu nan gaba, in ji Allah. Haka nan wa ma anta bihadil umyi, kai ya Muhammadu ba za ka iya shiryar da makaho ba, wanda zuciyar shi ta makance, makanta irin ta zuciya. Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciyan wanda ya makance ba za ka taɓa shiryar da shi daga ɓatansa ba, ba za ka taɓa fidda shi daga ɓata da hanya ba sam, saboda zuciyar ta me ta makance wa gaskiyan gaba ɗaya. In tusmi'u, inda kiranka zai yi amfani, illa man yu'minu bi ayatina, sai dai zuciyar da ta yi imani da ayoyinmu, zuciyar da ta yadda da Alkur'ani, ta yi imani da Allah, ta karɓe ka a matsayin manzo, ta yalwata zuciyarta wajen karɓan wa'azi, to nan ne inda wa'azinka zai yi amfani. Fadhakkir inna fa'ati dhikra, ka je nan ne wa'azinka zai yi amfani ya Muhammad. Fahum muslimun, ka gani, su ne waɗanda musulmai suka amsa sunan musulmai. To musulmi ne wanda zuciyarsa a yalwace take, a buɗe take ga dukkan wa'azin Alƙur'ani. Dama ta karɓi Allah, ta karɓi manzon Allah, ta yadda da shi, ta karɓi Alƙur'anin. To su ne in za ka yi wa'azi ya shige su, su ne musulmai. Zuciyansu a yalwace yake, a buɗe yake, a shirye yake a kira su su amsa. Na'am.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
To Allah ya ce ga abin da suke gaggawa ya zo musu ɗin, ga ranan ta zo, alƙiyaman ta zo musu ɗin. Wa idza waqa alqawlu alaihim, idan maganar tashin ƙiyaman ta zo musu, Allah ya umurci duniyar ƙiyamar ta tashi. Maganan Allah an ba da umarni, maganan Allah ta rigaya alaihim a kansu na halakar da su ɗin, alƙiyaman ta zo. To akhrajna lahum dabatan, za mu fitar da wata dabba min al'ardi, daga ƙasa. Yana daga cikin alamun tashin kiyama manya-manya guda 10 wanda idan suka faru kawai to babu tazara a tsakaninsu, kaman carbi ne ya tsinke kawai. Yanda wannan ƙwayan yake fita, haka ɗayan yake bin shi, haka ɗayan yake bin shi. Alamun tashin kiyama akwai Alwabili, a Sayyid Alwabili, ina ji ya wallafa wani littafi, Ashratu Sa'a, alamun tashin alkiyama. Ina jin ya tara alamu wajen 53. Akwai waɗanda suka faru tun zamanin manzon Allah. Kai, aiko manzon Allah masalsala alama ce ta ɗaya ta tashin alkiyama ɗin. Domin manzon Allah sassala ya ce an aiko shi dab da alkiyama, kamar yadda rana take jaɗin nan za ta faɗi, abin da ya rage wa duniyar ta tafi kenan aka aiko annabi a wannan ɗan lokacin, yadda rana take ja zuwa ta faɗi ɗin nan, abin da ya rage wa duniyar ta tashi aka aiko shi kenan. A wani hadisi ya ce an aiko shi da alkiyama, shi annabin, suna rige-rige, suna gudu, suna rige-rige, wa zai fara zuwa? Annabi ya ce na riga alkiyaman zuwa. Yanzu ko a Olympic ne ake gudu, gudun tsere, inda number one zai sa kafa, da Allah ana daɗewa kafin number two ya sa? To annabi ya ce ɗan tazaran da ta rage zuwa na da alkiyama kenan, kamar yadda tseren number one zai tsallake layi, number two ya biyo, ɗan tazaran kawai da ake samu. Saboda haka an aiko shi dab da alkiyaman ne.
Amma sai ana shi yasa aka sassabe rayuwar 'yan adam ai. Al'umma annabi da ai samuda da ada ana shekara 1000, 2000 ka ga mutum ya shekaru. Mu kuma da aka zo aka sassabe kawai ɗan 60 kawai da ɗan tara kawai, 63, 60 da abin nan kawai. Idan aka yi minusin ɗin shekarun balagan ka 14 ko 15 kafin ka balaga out of 60, nawa ya rage? Nawa ya rage? Sai ka ga shekara 45 kawai ka yi a rayuwar. To kafin ka natsu ka zamo mutum mai bin wa'azi, mai bin abun nan, shekaru nawa? Ana can ana buga-buga. Yasa a damini ake zuwa za a shiga islamiyya. Kaga fatiha da ƙyar, abu baki bai abun nan ba, kaza kaza da ƙyar. Sai kaga rayuwar kaɗan ne. To nawa ne ke kai 60 ɗin? Yawanci shekara 40, 30, 40, 53, 55, 40, an tafi, an tafi, an tafi. Yawanci an tafi ɗin. To yaushe aka zauna aka yi ibada? An sassabe rayuwan. Plate ɗaya ya ice ka, ka ci abinci, ka cika cikinka, ka tafi, ka sha fiye wata guda ɗaya, ka tafi. Amma rayuwan ba samu da abin da zai ɗiba kwangiri ne fa. Allah ya baka ‘ya'ya bakwai irin samudawa ɗin nan, ɗakin da za ka gina ma ɗaya da wajen zagayawan shi ai aiki ne. Amma aka sassabe jikin, aka sassabe mu, aka sassabe mu shekarun, aka sassabe su abincin ma da za a loda aka sassabe, ɗan yadin da za ka sa yadi huɗu kawai, in yayi yawa 10 ka yi babban riga, shi kenan. To amma Allah baka ba samude guda ɗaya, in za ka masa dogon wando da jamfa, ai ma malam bundle bundle da za ka ɗebo, ai malam sun abun nan, gadon da za ka sayo da buhun abinci guda ɗaya zai zazzage a kwano buhun shinkafa. Shi a ƙara mun baba. Eh?
An sami matsala.
Subhanallah. Komai aka sassabe. Shi yasa ake kawo mana irin su daren Lailatul Qadari ɗin nan. Kana yin daren kana samun shekaga kayi shekara sama da menene 80, ladan da za a baka don ka kamo na baya ne. Tunda an sassabe abun nan, to ga wani shortcut da za ka bi su ka kamo su. Amma shi ɗin ma ya kaga ana watsi da daren. Allah ubangi ya datar da mu ya sa mu gane. Wa idza waqa alqawlu alaihim, idan a waqa alqawlu alaihim, lokacin halakar da su ɗin yayi, yanda suke zumuɗin su ga ranan, akhrajna lahum dabatan, za mu fidda wata dabba a ƙarƙashin ƙasa, tukallimu hum, tana musu magana dabbar. Me take ce musu? Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Yawancin mutane dama ba sa imani da ayoyinmu, suna musun ayoyinmu. To ga mu ranan ta zo, ga dabbar ita ce take musu wa'azi, tana musu magana. Dabbar ne take musu magana, ba faɗi irin dabban ba. To shan giya, zinace zinace, cin amana, caca, halatta haram, cin riba, duk yana daga cikin alamun tashin kiyama da manzo Allah ya daɗe da maganansu. Amma waɗannan guda 10 da za su zo har yanzu ba su zo ba, in sun zo kawai to su ne alamun alkiyama masu girman, the major one ɗin wanda babu waɗansu daga su sai tashin kiyama. Na farko, saukowar Annabi Isa alama ce ta menene? Babban alama ta tashin alkiyama. Zuwan Mahadi, zuwan Dujal, bullowan Dujal, domin Mahadi ne zai yaƙi Dujal ɗin. Sannan kuma har ila yau fitowar Yajuju da Majuju yana daga cikin manya-manyan alamun tashin kiyama guda 10. Sannan wuta da za ta fito ta gabas, ta gabas, ƙasashen Laraba nan yawanci nan Middle East ɗin nan annabi yake nuna alfitinatu hahuna, alfitinatu hahuna, alfitinatu hahuna, fitina tana nan, fitina tana nan, fitina tana nan. Yawanci Middle East ɗin nan kullum inda ake yaƙin nan, nan ne manzon Allah ya ce headquarter fitina, komai zai fito daga nan ne, ji manzon Allah. Hatta alamun kiyama ma daga can suke fita su gangara su malalo duniya. To sannan kuma za a samu kisifewar rana da wata a daɗe a ciki. Za a samu hayaƙi da zai turriƙe duniya gaba ɗayanta, hayaƙi ne, ta zamanto guba wa kafirai, ta zamanto ƙyar mura kawai ga mumunai. Da wannan dabbar da aka ambata da maganan dabbobi, za ka ga wannan tana daga ciki.
Yawa, da fitowar rana daga mafaɗanta ta fito vice versa, daga yamma tana koma ga ranar, za ka ga ana ta layi ana musulunta. Kai, a mu musulunta, za ka ga ana layi. Allah ya ce ayya, ai an rufe karɓar musulunci. Wanda da yake ta'asa da shan giya da ya ce na tuba daga yau, an kulle a mashayin giya kawai za ka je lahira yanzu. To haka waɗansu ayoyi guda 10 ne, ga tara nan dai. Allah samu cika da imani mu ga alheri. Allah ce wa yauma, akwai ranan da za ta zo, yuhsharu min kulli ummatin faujan mimman yukadhibu bi ayatina. Za a tada mutane batch by batch. Mutanen Annabi Nuhu ina suke? Ga su nan. Sai a cire kafiran a cikinsu, a yi grouping ɗinsu waje ɗaya. Kafiran zamanin Annabi Nuhu ga su nan. Idan aka zo zamanin Annabi Ibrahim, ina mumunai? A cire su. Ina kafirai cikin mutanen Annabi Ibrahim? Ga sunan. Sai a sanya su, su ne next batch bayan mutanen annabi, kafiran zamanin Annabi Nuhu, sai kafiran zamanin Annabi Ibrahim, sai kafiran zamanin Annabi Isa, kafiran zamanin Annabi Ismail, kafiran zamani haka. Yanda zamanin aka zo a haka, kowane zamani da aka aika masa annabi, za a kawo al'umma annabin, sai a tsamo kafiran cikin, sai a riƙa a jera su batch by batch, sai a kawo annabinsu ya tsaya a gabansu don ya kafa musu hujja. Alƙiyaman da da nike ce muku za ta tsaya, ga ta nan ta tsaya. Haka za a bi su gaba ɗaya, annabi ya zamanto shaida a kansu. Nan ne za a tambayi Annabi Isa: "Ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka gaya ma waɗannan Kiristocin su riƙe ka a matsayin Allah da kai da mahaifiyarka su bar ni?" Ya ce: "Subhanallah, ya Allah, ka fi ƙarfin wannan. Ka aiko ni annabi, sannan in zo kuma in saba a saƙonka, in ce a bauta mun a barka? Ya Allah, in kuntu qultuhu faqad alimtahu. In ma na faɗa, Allah ka sani ai. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim, in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka ala kulli shay'in qadir." Ko ya ce: "Je ka kawai, hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Je ka Musa, Annabi Isa, ka gama hujja kawai. Yau rana ce da take amfanan masu gaskiya. Kowa za a zo gabansu." Subhanallah, Allah samu cika da imani. Sai a tsamo waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, fahum yuza'un, a kawo su a tsai da su saboda hisabi da sakamako. Hatta idza ja'u, sai sun zo filin alkiyaman, ga sunan, ƙala, sai Allah ya ce musu: "A sannunku da zuwa. Akazzabtum bi ayati? Ku ne kuka ƙaryata ayoyina, in aika muku manzannina su kira ku, su karanta muku ayoyina, ku ƙaryata. Walam tuhitu bihi ilman, kuka ƙi ku tsaya ku karɓi ayoyin nan, ku yi karatu, ku yi bincike, kuka ƙi. Haka kuka rayu a duniya. To amma kuntum ta'malun, maza kuntum ta'malun, me kuka kasance kuna yi a duniyan? To na turo annaba kun ƙi, na turo ayoyi na kun ƙaryata su. To ku gaya mun aikin da kuka yi ta zaman yi a duniya. Alƙiyaman da kuke ƙaryata ga ta tazo, ga jahannama ga ta can, ga hisabi, gashi gashi gashi. Abinda kuke ƙaryata kun ganshi shine a can baya, balad daraka ilmuhum fil akhirati. Wai sai a yanzu ne suka gano lallai fa sun yi kuskure, sun yi kuskure. Wa waqa alqawlu alaihim, sai alkawarin Allah da maganar Allah sai ta fada a kansu, ita ce azaba kawai. Khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluk innahu kana la yu'minu billahi alazim. Sakamakon ƙaryata Allah a jefa su a jahannama. Za a jefa da su a wiwa wurgi da su a cikin jahannama bima zalamu, sakamakon kafurci da shirka da suka yi da suka zalunci kansu. Domin Allah ya kawo musu manzanni, bai zalunce su ba. To kuma in an sa su a wutan, Allah zai ce fahum la yantiqun, A wannan tambayoyin da Allah yake musu ba za su iya ba da ma amsa ba ne kawai. A to su ce, Allah ya tambaye su, to tunda kun ƙi imani da annabana da manzanni, ku gaya mun abin da kuka yi ta yi a duniya. Sai su ce, ya Allah, mun yi ta kashe annabawa, mun yi ta zagon ƙasa wa musulunci, mun yi ta kashe musulmai, mun yi ta kaza. Mai laifi na amsawa ne? Eh, ko ɗan sanda ya kama ka, kana iya bayani ne? Ai ka'idan criminal farko ya ce ƙarya ne, ban yi komai ba. Sai daga baya in tafiya ta yi tafiya sai ka ji bayanai suna me? A tsaya, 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 tsakani da Allah zan faɗa, tsakani da Allah, wallahi ba zan ɓoye ba, ba zan ci amanan ku ba. Ka ji wai ba zai ci amanan jami'an tsaro ba, zai faɗi gaskiya da yake ya shiga hannu. To fahum la yantiqun, ba za su iya buɗe magana ba, baki wallahi su yi magana a wajen, domin duk abin da za su faɗa ƙarya ne kawai. Sun san Allah ya tsaida musu hujja, ba su da bakin magana. Dama Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Gobe za mu tashi a aya ta 86 insha Allah. Allah zai faɗa musu abubuwan da ya musu amma suka ƙi imani da shi ɗin. Allah zai tabbatar musu a gobe. To ga takardu sun zo hannuna wajen biyar haka. Ta farko tana cewa, "Assalamu alaikum, may Allah subhanahu wa ta'ala bless you, Malam, amin. My name is Mariam Saleh from Unguwar Rimi. I am a sickle cell patient who was sent to Kayomek for checkup from Barau Dikko Teaching Hospital. The result shows that I need two pints of blood and my parents are weak. Therefore, I am seeking help from Muslim Ummah, Muslim brothers, please. Mariam Saleh, this is my phone number, 08066742259, 08127165484." To wannan taimako take yi, ita tana mai fama da ciwon sikila ne, an turo ta daga Barau Dikko ta zo a bincike ta a nan Kayo nan. Da ta zo ɗin sai aka bincika ba ta da jini, tana buƙatar leda nawa? Leda biyu. Shine take neman taimako a wajen 'yan uwa musulmi masu albarka. Da fatan Allah Ubangiji ya sa wannan roƙonta ya samu karɓuwa, insha Allah. Sai dai bata faɗi nawa ne ledan jinin ba, ko nawa ne yake kamawa, ko nawa ne. Ga wanda Allah ya ba da ikon taimako a taimaka ɗin. Allah ba ta lafiya ya sa kafara ne. Takarda ta biyu tana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara malam lafiya, ya biya buƙatu, ya saka da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Allahumma amin. Malam, na kasance ɗalibi a nan garin Kaduna, ina shekarar final year, shekara ta ƙarshe kenan. Ina baran addu'a daga gun 'yan uwa musulmai albarkacin wannan wata. Allah ya yaye mun damuwata, ya kawo mun mafita, saboda ina fama da matsalar kuɗin registration na school da na kuma repayment na kuɗin hayan ɗaki. Tun January ya kamata na yi settling, amma har yanzu ban yi ba. Abin yana neman kamun matsala a makaranta da kuma gurin kwana. Allah saka." Sai dai baka faɗi nawa ne kuɗin makarantan ba da ragowar kuɗin hayan, shi ma baka faɗa ba, kuma babu namban waya. Saboda haka abin nan ɗin kan na ƙasashe ne, ba namban waya, ba nawa ne kuɗin, babu komai. Wataƙila shi ma ga shi ma ƙoƙon baran shi, final year student ne. Allah Ubangiji ya sa a taimaka. Alam masu takardu ko za a bawa kenan. Kun san wanda ya kawo ta. Allah sa a dace. Takarda ta uku, "Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Allah yi wa malam albarka, ya ƙara ilimi da basira. Allahumma amin. Don Allah malam, menene ingancin bacci bayan sallan asuba da la'asar? Saboda a lokacin bacci ya fi zuwa mun." Ka dai sallan asuba dai ta samu ta. Shin kuskure ne ke? Babu wani kuskure gaskiya, babu wani. Inda ake cewa baccin bayan asuba yana kawo talauci, ba haka ba ne. Kawai mutum ya wataƙila mutum ya yi ƙiyamun laili, ya yi tsayuwan dare, ai dama ya dangana hadda asuba, zai ɗan kwanta ya ɗan yi bacci, ai ya ɗan samu ko awa 2, ya je kuma ofis ya aiwatar da ayyuka, ya sauke haƙƙin mutane. Wannan babu laifi. Sallah bayan bacci, bayan la'asar ko Yana taimaka mutu wajen ƙiyamun laili. Laraba suna ƙailula. Eh, babu in ya kama ka kayi malam, ka da aiki ka gaji, kayi kawai. Babu inda ni na ga wani abu sahihi da za a ce abin nan kawai. In ya kama ka kayi kawai. Allah saka da alheri. Assalamu alaikum, ga 5,000 nan wani bawan Allah, ina suke? Zan gansu. Ga 5,000 nan wani bawan Allah ya bayar a sa shi a da iyalin shi da ‘ya'yan shi a addu'a, Allah ya shirya su, ya yi musu albarka, ya sa a account ɗin masallaci. To alhamdulillah, Allah musu albarka, Allah musu albarka. Duk mai son addu'a za a masa, sawa'un ya bayar ko bai bayar ba, ya roƙa a yi ko ba a yi ba, duk muna roƙa wa al'umman musulmi. Allah yi wa kowa albarka, biya masa bukatunsa na alkhairi, ya kare shi daga dukkan sharri. Takarda ta ƙarshe tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam, Allah yi wa malam albarka. Ka ce a Allah yi wa rahmatullahi wa barakatuh malam, Allah ya albarkace ku da lafiya da tsawon rai, Allahumma amin. Malam, menene bambanci tsakanin jarrabawa, ibtila'i da azaba? Ta yaya mumini zai gane ko abin da yake fuskanta jarrabawa ce? To, in kai mai aure ne, matanka ma kawai jarrabawa ce, ai ibtila'i ne. Misali, ka ce ta yi ta ƙi, a haɗa ka da wani yaro ta ƙadari, kullum case, kullum case, ana kiranka a police station, yaronka ne ya bigi wannan, ya soke wannan, ya fasa glass, ya cire danja, ya ɗauke waya, ya yi kaza, kullum a hanyar asibiti. Wannan ibtila'i ne. Rashin lafiya a jikinka ibtila'i ne. A yi ta bincike, a yi ta awo, a yi ta check, ba a ga komai ba, amma kai kana ɗanɗana a jikinka, ibtila'i ne. Gurɓacewar tarbiyya irin na yanzu ibtila'i ne. Azaba kuma azaba ce kawai wanda za ta sauka mutum ya ji ta a jiki. Eh? Ibtila'i ta ce jarabawa. Wani sa'in aka ci jarabawan nan, to ana fita daga ibtila'i. To azaba ita kuma azaba ce. Saboda haka suna da bambanci gaskiya. Ka nemi ilimi, ka yi ta koyon karatu, ya ƙi zama ma ibtila'i ne, amma ba za a ce masa azaba ba. Ina fata an gane. Yawwa. Sai ya kawo dalilin ayoyi game da jarrabawa. Allah subhanahu ta'ala ya ce, lalle ne za mu jarrabe ku da wani abu na tsorata, Suratul Baqara a can. A game da hukuncin a sabo, zunubi, Allah ya ce duk wata musiba da take samun mutum, fa bima kasabat aidi. Idan Allah ya ɗanɗana mutum a jiki, mutum yana jinta, ita ma azaba ne, amma ta hanyar ibtila'i, jarabawa ce. Wani jarabawa ne ya samu mutum yake azabtuwa a zuciyarsa. Wannan shine. Allah Ubangiji ya kare mu. Shi ibtila'i wani sa'i ko jaraba, ko baka saba wa Allah ba, zai jarabe ka, ya ga ƙarfin imaninka. Ba wai dole sai sabo kana sabo ba ne Allah zai jarrabe ka da wani abu. A'a, haka ma ya fi jaraban mumunai. Annabi sallallahu an tambaye shi waɗanne mutane ne Allah ya fi jarabta, ya ce mu annabawa. Sai suwa? Sai ce wanda suke biye da mu a imani. Annabi ya ce gwargwadon imaninka gwargwadon jarabawanka. In imaninka da Allah da yaƙini yana da ƙarfi, to jarabawanka tana da tsanani a wajen Allah. In imaninka kamar fitilan kwai ne, irin ɗan lagwanin da ya kusan mutuwa ɗin nan yana toka-toka, to ya kaga ka daɗe baka gamuwa da ibtila'i da jarabawa, saboda imaninka, saboda rauninsa. To jarabawar ma ka samu rauni ne da ita, ‘yar mura-mura ne kawai, masassara, ‘yar mura-mura. To kaga mai imani irin wannan kuma ai yana saba wala. To irin su ne ake cewa aha, ai alƙunutin su ba sa taɓa mu, kai ta addu'a, kai ta abin nan, baya taɓa mu, garau garau nike shekara 6 ko muna ba na yi. To ai shaiɗan ya ruɗe ka kawai. Allah Ubangiji dai ya kare mu. Shi yasa na ce in kaga kana taɓa Allah amma komai naka na tafiya baka da matsala, wallahi kamun talala ne, kai hattara kawai ka gyara. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya mana albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.